أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da aron rayuwa don ci gaba da wannan shiri na mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana albarka a cikin rayuwarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana gudunmuwa da jagoranci, ya shiryar da mu zuwa ga abin da zai zama alkhairi a gare mu duniya da lahira. Yan uwa, muna magana kan hanyoyin da dukkan wani mai imani musulmi zai bi don ya samu ingantaccen rayuwa a duniya da kuma ingantaccen rayuwa ranar da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ni magana akan abin da ya shafi karatun Qur'ani, ni magana akan abin da ya shafi sadaka, ni magana akan abin da ya shafi kiyamun lail da sauransu. Akwai wasu ayoyi a cikin Suratul Anbiya wanda yana da kyau za mu duba wa'annan ayoyi, amma a taƙaice, da kuma abin da za mu iya fitarwa a ciki, ainihin wato na wasu ababen da za su zama hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Cikin Suratul Anbiya, tun aya ta 101 har zuwa aya ta 105, insha Allahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala yana cewa: "Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun, la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahad anfusuhum khalidun, la yahzunuhum al-fadha'u al-akbar wa tatalaqahum al-mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, yawma natwi as-samaa'a ka tayyi sijilli lil-kutub, kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu, wa'dan alaina, inna kunna fa'ilin." Sai Allah ya ce: "Walaqad katabna fi adh-dhaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadi as-salihun." Wannan aya ko nan ayoyi da suka zo ainihin wato a cikin wannan sura, Suratul Anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna." Innal ladhina, lalle mun sani wannan ƙarfafa magana ce. Innal ladhina, lalle wa'annan, sabaqat lahum minnal husna, wanda ya gabata ya tabbata cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su alhusna, ana Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su gidan aljanna saboda abin da suka gabatar na ayyukan alkhairi a rayuwarsu. Sai Allah ya ce: "Ula'ika anha mub'adun." To ula'ika, su wa'annan, ay alladhina sabaqat lahum minnal husna, ula'ika, su wa'annan, anha, daga ainihin wato gidan wuta, mub'aduna, ainihin wato abin nesantarwa ne. Allah subhanahu wa ta'ala zai nesantar da su ainihin wato daga gidan wuta. Babu su, babu shiga wuta, balle ma su ɗanɗani wannan ainihin wato azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma la yasma'una hasisaha, hatta ruguginta da zafinta, la yasma'un, ba za ma su ji ainihin wato wannan gaba ɗaya ba. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala ya nisantar da su ainihin wato daga ita, wanda kuma mun sani cewa ruguginta da tsananinta yana ɗaukan zango mai tsawo. Amma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yasma'una hasisaha, ba za su ji ko alama ainihin wato na wannan wuta ba. Wa hum fi mashtahad anfusuhum khalidun. Sai Allah ya ce wa hum, alhali su wa'annan, fi mashtahad anfusuhum, za su rayu ne cikin abin da zukatansu suke so, khaliduna, kuma za su dawwama a ciki, ma'ana gidan aljanna. Saboda a gidan aljanna ne ake samun ainihin wato mashtahad bihil anfus, abin da zuciya take so ta natsu da shi, kuma ainihin wato take bukatarsa. Wannan ainihin wato a gidan aljanna ake samu. In ba mu manta ba, wasu ayoyi Allah subhanahu ta'ala yana cewa: "Walahmi tairin mimma yashtahun", ma'ana za a dinga kawo musu nama na shila na tsuntsaye, mimma yashtahuna, irin wanda ainihin wato suke buƙata. Kaga wannan yake nunawa kenan ana ba su abin da suke buƙata ne ainihin wato a gidan aljanna. Wa yashrabuna min ka'sin kana mizajuha zanjabilan. Kaga duka waɗannan ababe ne ainihin wato wanda aka ba su a gidan aljanna, mimma ishtahad bihi anfusuhum, abin da ainihin wato zukatansu suke da buƙata. Sai Allah ya nuna cewa khaliduna, za su dawwama ne ainihin wato a cikin wannan. Sai Allah yake mana bayani, ai kafin nan ma, la yahzunuhumul fadha'ul akbaru, ma'ana alfadha'ul akbar, ma'ana firgici wannan mai girma Da zai faru ranar tashin alkiyama, bayan an busa kaho, mutane za su tashi cikin alfaza, ainihin wato cikin tashin hankali, ko kuma bayan an taso da mutane daga kabarrukansu, ainihin wato mutane sun tashi cikin tashin hankali, ainihin wato da firgici da sauran abubuwan da ainihin wato zai faru na tsoro da ababe ainihin wato na tsarmakatai a wannan rana. Sai Allah ce la yahzunuhumul fadha'ul akbar, wannan firgici, wannan hargowan, ainihin wato la yafza'uhum, la yahzunuhum, ma'ana ba zai taba bakanta musu rai ba, ma'ana ba zai taba zama abin da zai daga musu hankali ba, ba zai taba zama abin da zai kawo musu ainihin wato damuwa ba. Allah ce ba ma haka ba, wa tatalakkahumul mala'ikatu, wa tatalakkahumul mala'ikatu, bal ma mala'iku ne suke taron su, ma'ana suke ainihin wato abin nan suke tararayan su, mala'iku ne suke taron su. Tatalakahumul mala'ikatu, mala'iku suna tarayan su, suna musu albishir da cewa hadha yawmukum alladhi kuntum tu'aduna, wannan fa shine ranar da aka kasance ana muku ainihin wato a alkawarin sa, ma'ana ranar da aka kasance ana muku alkawarin sa, in kun bi Allah, kun kyautata ibada, kun yi abin da Allah yake so, cewa a wannan rana ba za ku tashi cikin tashin hankali ba, ba za ku tashi cikin firgici ba, kuna da abin da zukatanku yake so, kuna da kaza kaza na alkhairi. Ma'ana wannan ranan shine ranar da ake muku albishir da shi, kar hankalinku ya tashi, ma'ana kar ku yi bakin ciki ainihin wato, saboda me? Kuna cikin ni'ima, kuna cikin jin daɗi, kuna cikin walwala. Wa tatalaqahumul mala'ikatu, mala'iku suna taransu, hadha yawmukum alladhi kuntum tu'aduna, wannan fa shine ranan nan da kuka kasance ainihin wato ana muku alkawarinsa. Wani rana? Shine ainihin wato ranar tashin alkiyama, wanda aka yi masu imani alkawarin cewa za su samu kyawawan abubuwa a wajen Allah, jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamako ga abin da suka kasance suna aikatawa ainihin wato a gidan duniya. Sai Allah subhanahu wataala yake bayani game da wannan rana, wannan ranar da aka yi magananta na ranar tashin alkiyama. Shi Allah yake magana a wannan ranan, yawma natwi sama'a ka tayyi sijilli lil kutubi. Sai Allah subhanahu wataala yake ce a wannan rana, yauma, wato wannan ranan wata rana ne, natwi sama'a, Allah subhanahu wataala ya ce za mu naɗe ainihin wato sama, ka tayyi sijilli lil kutubi, kamar yadda ainihin wato ake naɗe ainihin wato wasiƙa. A da idan aka rubuta wasiƙa, a irin takardar da ake rubuta ta, za a nan naɗe taka sai a ɗaure ta saboda isar da ainihin wato saƙo. To yanda ake naɗe ta, kamar yadda ake naɗe tabarma, haka za ga suna naɗe ainihin wato rubutu a da, sannan sai a ɗaure. To yace yanda ake naɗe wannan ainihin wato wasiƙa da ake rubutawa, Allah subhanahu wataala ya ce haka nan ainihin wato za a naɗe sama, ka tayyi sijilli lil kutubi, kamar yadda ake ɗaure ai naɗe ainihin wato wasiƙa a lokacin da ainihin wato aka rubuta shi. Yasa aka zo da ainihin wato kafu tashbihi, ka tayyi sijilli lil kutub, ma'ana natwi as-sama ka tayyi. Kaga wannan kaf din ainihin wato tashbihi ne, ana kamanta yanda za a naɗe saman kamar yanda kuke naɗe ainihin wato wa'annan ainihin wato wasiku. Sai Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu. Allah ce kama bada'ana awwala khalqin, kamar yadda muka farar da farkon halitta, nu'iduhu, haka nan za mu dawo da shi, ma'ana haka nan za mu dawo da shi. Yanda aka gina halitta a lokaci na farko, ana ga an mutu, an zauna a kabari, an rididdige, an zama turbaya, babu alaman ɗan adam a cikin kabarin, amma a wannan rana za a sake gina halittarsa, a dawo da shi ɗan adam ainihin wato cikakke. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala ke maganan shi ɗan adam da girman kansa da ɗagawarsa da nuna isansa, yana ganin cewa innahu zanna allan yahura, yana ganin ma tunani yake cewa ba zai dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala ba. Ba kuma al'amarin ainihin wato haka yake ba, ba makawa kowa sai ya koma zuwa ga Allah. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah subhanahu wataala ce yanda kuke zuwa manan nan ɗaya bayan ɗaya, wannan ya mutu yau, wannan ya mutu jiya, wannan kaza, haka Allah ya ce za ku dinga zuwa mana kamar yadda muka halice ku a lokaci na farko, kuka dinga zuwa duniya ainihin wato ɗaya bayan ɗaya. Shine kama bada'ana awwala khalqin, kamar yadda muka farar da farkon halitta, in ji Allah subhanahu wataala, nu'iduhu, haka za mu dawo da shi ainihin wato a wannan rana. Allah ce wa'adan alaina, Allah ce wannan alkawari ne Allah subhanahu wataala ya kansa, cewa kuma tabbas wannan sai ya tabbata, babu yanda za a yi ainihin wato a tsere. Wato kenan idan ɗan adam ya fahimci wannan, ya tabbatar da cewa akwai wannan, To ya kamata ya yi tattali, ya kamata ya wa kansa faɗa, ya kamata ya zauna ainihin wato ya yi tunani, ya gyara ayyukansa saboda ainihin wato irin wannan rana da zai koma zuwa ga Allah kuma ya tsaya a gaban Allah subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala ya masa hisabi akan irin ababen da ya kasance ainihin wato yake aikatawa. Bayan Allah subhanahu ta'ala ya ce wa'adan alaina, alkawari ne a wajenmu na yin ainihin wato hakan, sai Allah ya ce inna kunna fa'ilina. Allah ce inna kunna fa'ilina, sannan mu masu aikata hakan ne. Ma'ana kar ka ɗauka cewa hakan wato ƙarfafa maganan ake ta yi. Inna kunna fa'ilina, Allah ce mu masu aikata hakan ne. Ma'ana kamar da muka fara halittarsa, haka ainihin wato za mu dawo da shi. Don haka ya shirya, ya tabbatar da cewa ba ainihin wato hanyar da zai bi ainihin wato ya tsere. Ainal mafar, ina ma wajen tserewa ainihin wato a wannan rana, ranar da kowa zai tsaya, yau mai kumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kowa yana jiran menene ainihin wato za a masa tambayoyi, sannan kuma da irin ansan da yake tunani zai bayar, wanda wannan za ta ba shi dama ko dai samu tsira a gaban Allah a wannan rana, ko kuma ya kasance cikin tababbu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu ainihin wato dabewa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walakad katabna. Allah ya ce walakad katabna, haƙiƙa wallahi katabna, mun rubuta, fi zaburi, a cikin ainihin wato zabura. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun rubuta a cikin zabura, min ba'di dhikri, bayan wanda muka rubuta a cikin Alqur'ani mai girma, a zabura ma Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta annal arda, cewa wannan ƙasa da muke rayuwa ainihin wato a kanta yau, yarisuha ibadiyas salihuna, wanda za su gaje ta, su mallake ta, ta zama su suke da iko a kanta. Allah ce ibadiyas salihuna, ainihin wato bayin Allah ne waɗanda ainihin wato suke salihan bayi. Su wane ne waɗannan bayin Allah waɗanda suke salihan bayi? Su ne bayin Allah na ƙwarai wanda suka yi rayuwa akan imani, wanda suka yi rayuwa akan ainihin wato tsoron Allah subhanahu wataala. Wa hum awliya'ullahi alladhina qala ta'ala fihim, su ne ai waliyan Allah wanda Allah subhanahu wataala ya maganan su ainihin wato a cikin suratul Baqara: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Su ne wa'annan din, ma'ana waɗanda wa'annan gaba ɗaya wannan siffofin da aka kawo a wannan guri ainihin wato suke da shi. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun, bayina wanda suke ainihin wato as-salihun. Duk da aka ce as-salaha, aka ce abin da ya zama salihu, to mun san wannan abu ne ainihin wato mai kyau. Wato bayin Allah waɗanda suke ainihin wato salihan bayi, waɗanda suke nagari, wanda suka gabatar da ayyuka na alkhairi, Allah subhanahu wataala ya ba su rayuwa wanda yake ingantaccen rayuwa mai kyau ainihin wato a wannan duniya. Su ne ala inna auliya Allahi. Allah ce ku saurara, inna auliya Allahi, lalle waɗanda suke waliyan Allah, wanda suke masoyan Allah subhanahu wataala, waɗanda Allah yake taimaka musu a cikin al'amuransu gaba ɗaya, to wa'annan fala khawfun alaihim, ba su da wani tashin hankali da firgici a cikin rayuwarsu, wala hum yahzanuna, sannan ainihin wato ba su da bakin ciki. Ko mu ce ainihin wato la khawfun alaihim, ba su da tsoro ranar da za su bar duniya, domin sun gabatar da abin da ya kamata a bayan ƙasa. Don haka ba su da tsoro ainihin wato ran da za su bar duniya. Wala hum yahzanuna, sannan kuma ba su da ainihin wato bakin ciki a ranar da ainihin wato za su bar duniya, saboda me? Abin da suka aikata kyawawa za su samu a wajen Allah, shine wata talaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, wanda muka karanta ainihin wato a baya. Shi yasa Allah kama a ce to su wane ne wa'annan auliya'u din wanda su ne dai a can ibadiyas salihuna din? Sai Allah ya ce alladhina amanu wa kanu yattaquna, su ne alladhina amanu, su ne waɗanda ainihin wato suka yi imani, wa kanu yattaquna, kuma suka kasance suna da takawa, ma'ana suka kasance suna da ainihin wato takawa a tare da su. Mun san ma'anan takawa, ainihin wato su malamai suna cewa abin da ake nufi ainihin wato da takawa aw al-khawfu min al-jalil, abin nan, wal amalu bit tanzil wal imanu bil qalil, ko wal rida bil qalil wastidadu li yawmir rahil. Wannan shine ma'anan ainihin wato attakawa. Shi yasa ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka zama suna da imani, wa kanu yattaquna, kuma ainihin wato suka zama suna da ainihin wato takawa, kamar afwan, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Yunus. Sannan cikin suratul Baqara, innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillahi Ula'ika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Duka wannan yana nuna mana cewa matsayi ne nasu ainihin wato wanda yake mai girma, wanda wayannan bayi na Allah masu irin wannan matsayi suna da wasu siffofi masu girma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta su da shi, wanda kuma wannan yake ba su da na zaba cewa ainihin wato manyan mutane a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ma daga cikin siffofinsu akwai ikhlasul amali lillah, akwai tsarkake Allah, tsarkake ayyuka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mana wayannan bayi da za su samu wayancan bayanai da muka yi bayani a baya na ainihin wato za a tseratar da su daga azabar Allah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha ila akhirih, kamar da muka faɗa. To daga cikin siffofin da muka faɗa cewa su ne waliyan Allah. To nan waliyan Allah ba wasu mutane ne aka ware ba, aka musu stamping, aka musu shaida cewa wane waliyin Allah ne, wane waliyin Allah ne, wane ba waliyin Allah ba. A'a, allazina amanu wa kanu yattaqun, wanda suke da imani kuma suke da tsoron Allah. Gwargwadon imanin mutum, gwargwadon takawarsa, gwargwadon walittaka da yake samu a wajen Allah subhanahu wataala. Don haka ƙarfin imaninka, ƙarfin takawarka, ƙarfin zama walittakanka a wajen Allah subhanahu wataala. Ƙasa da haka na imaninka da takawarka, ƙasa da haka na matsayin walittakanka ainihin wato ko walittakanki a wajen Allah subhanahu wataala. Amma daga siffa da zai tabbatar mana wanda za su samu wannan matsayi, na farko akwai ikhlasul amal lillah, tsarkake aiki ga Allah subhanahu wataala. Duk aikin da mutum zai yi ya tsarkake ta, ya yi don neman yardan Allah subhanahu wataala, ya yi ƙoƙari ya guji riya, ya guji sum'a da dukkan wani abin da zai iya ainihin wato bata masa aiki. Allah subhanahu wataala yana cewa walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah subhanahu wataala yake cewa walaqad uhiya ilayka, walaqad uhiya ilayka, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablik, haka mun yi wahayi zuwa ga waɗanda suka zo gabaninka. Nan ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala yana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa mun yi wahayi zuwa gare ka, sannan wa ila alladhina min qablika, mun yi wahayi ma zuwa ga waɗanda suka zo gabaninka, ainihin wato na annaba da al'ummar su, cewa la in asharakta, duk wanda ya kuskura, la in asharakta, in ka kuskura ka haɗa Allah subhanahu wataala da wani wajen ainihin wato ibada, wajen ayyukanka, Allah ya ce la yahbatanna amaluka, ma'ana za a ɓata ko ayyukanka za su ɓaci gaba ɗaya, wala takunanna minal khasirina, kuma za ka zamo daga cikin ainihin wato bayin Allah wanda suke ainihin wato masu hasara. Wala takunanna minal khasirina, za ka zamo ainihin wato cikin masu hasara. Balillahu fa'bud wa kun minash shakirin. Bal Allahu fa'bud, bari kawai Allah subhanahu wataala fa'bud, shi kadai zaka bautatawa, ma'ana shi kadai zaka yi aiki don neman yardansa. Wa kun minash shakirina, ka zama daga cikin ashakirin, masu godewa Allah subhanahu wataala, masu godewa Allah akan ni'imominsa, masu godewa Allah akan ababen da ya musu, sannan kuma su tsaya su yi bauta a bisa hanyar da Allah subhanahu wataala yake so, a bisa hanyar da Allah ya tsara, don su samu ainihin wato wancan matsayi ainihin wato mai girma. Mun sani cewa ya zo a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Jundubu ibn Abdullah ibn Sufyan radiyallahu anhu, wanda Imam Muslim ya fitar da shi ainihin wato ta hanyar abin nan zuwa ga hanyar Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, Ibn Abbas afwan, an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa man ra'a ra'a Allahu bihi, wanda yayi aiki don ya nuna mutane, don ya burge mutane, ra'a Allahu bihi, ma'ana Allah subhanahu ta'ala zai bar masa aikin, ma'ana ga waɗanda ya nuna musu, ma'ana ba zai zama da kima ba. Haka wa man samma'a samma Allahu bihi, wanda ya jiyar da aikinsa to Allah zai jiyar masa. Shikenan mutanen sun ji, amma dai aikin ba ta da ainihin wato wani tasiri, saboda me? Bai tsaya ya yi abin da ainihin wato ya kamata ba. Don haka dai abin da ake buƙata, ala lillahi dinul khalis, ana so duk abin da mutum zai yi ya tsarkake niyyarsa, ya tsarkake ibadarsa. Wannan siffa ce da za ta sa ka samu rayuwa mai albarka a duniya, domin wannan zai sa aikin da ka yin a karɓa. Daga zaran aikin ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah, to.
Daga zaran matsayi da zaka samu a wajen Allah ta walittaka, gwargwadon da zaka samu matsayi ta walittaka a wajen Allah subhanahu ta'ala, gwargwadon da zaka samu rayuwa mai daɗi, rayuwa wanda ainihin wato akwai walwala a cikinsa, in ka zama kana da ainihin wato wannan abin nan siffa. Don haka kenan siffan waɗannan bayin Allah waɗanda suke waliyai, akwai misali kamar malamai suna cewa Imam Muhammad ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, an ce wata rana waɗanda suke tare da shi, ka iya cewa ɗalibansa ko waɗanda ainihin wato suke mu'amala tare da shi, ya kuluna ibn Sirin, suka ce masa: "Salli bina." Ana ya kai Ibn Muhammad ibn Sirin, a matsayinka na malami, salli bina, ka zo ainihin wato ka mana sallah. Qala: "La wallah." Sai ce: "A'a, wallahi ni ba zan muku sallah ba, ma'ana ba zan zama liman in ja ku ainihin wato a sallah ba." Sai ce: "Aksha an ataqaddam li usalli bikum fayansarifu an-nasu wa yaquluna salla bina ibn Sirin." Yake cewa abin da yasa ba zan muku ba, aksha, ina jin tsoro, an ataqaddama li usalli bikum, in yi gaba in muku sallah a matsayin liman, fayansarifu nasu, mutane bayan an idar sallah an tafi su koma, wa yaquluna, suna cewa salla bina ibn Sirin, Ibn Sirin ne mana sallah. Mana su yi ta faɗan wannan magana suna yaɗawa. Kaga wato yayi wannan ne fa saboda gudun kar ya zama cewa aikin an samu riya ainihin wato a cikinsa. Fataraka salata khawfa shuhra, ma'ana sai bar yin sallah saboda tsoron shuhura, kada ji ana ta bada labari ce ai wanne mana sallah, ai wanne ja mu kaza kaza. Wannan ya bari ne saboda gudun shuhura, kar a zo ainihin wato ana haɗawa da sauransu. Saboda me? Aikin ya zama khalisan lillahi subhanahu wata'ala, saboda abin da yake buƙata shine aiki ya zama an yi don neman yardan Allah subhanahu wata'ala. Da wannan yake nuna mana ashe dole ne mutum ya yi ƙoƙari a wajen ayyukansa ya sanya ainihin wato ikhlasi a ciki, wato ya sanya neman yardan Allah subhanahu wataala. Duk abin da zai kawo riya, duk abin da zai kawo as-sam'a ko ya nuna wata siffa da neman shahara, to sai ya guji wannan don aikin ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah. Wannan kuma zai ba shi rayuwa mai albarka a rayuwarsa, domin gwargwadon imaninka da ayyukanka, gwargwadon yadda za ka samu rayuwa mai albarkan. Hatta rayuwa mai albarkan, mutane ba sun zama ɗaya bane a cikinta. Za ka samu wani yafi wani, wani yafi wani, wani yafi wani, gwargwadon irin yadda mutum yake da kusanci zuwa ga ainihin wato mahaliccinsa. Malamai suna ba mu kisan Ibrahim an-Nakha'i, Ibrahim ibn Yazid an-Nakha'i al-Kufi rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Abdullahi dan Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu rahimahu. Shi wannan Ibrahim an-Nakha'i, Ibrahim ibn Yazid an-Nakha'i al-Kufi, wannan tabi'i ne rahmatullahi alaihi. Shi kuma Abdullahi dan Mas'ud mun sani sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Ibrahim an-Nakha'i yana daga cikin ɗalibansa. Suke cewa shi Ibrahim an-Nakha'i rahimahullahu ta'ala kana idza jalasa indahu arba'atun, ko yaushe idan ya zo ya zauna sai ga wasu mutum huɗu sun zo sun zauna a kusa da sun kai huɗu sun kewaye shi, za a hau hira da sauransu. Qama wa tarakahum, sai tashi ya tafi ainihin wato ya bar su a gurin. Wa qala, in an tambaye shi haka sai kaji yana cewa akhafu an yashmi alayya nas, yace ina jin tsoro mutane su dinga cincirundo a wajena, wato gudun shuhura, yana jin tsoro mutane su dinga yin cincirundo a wajensu. Ka kalli rayuwar wayannan mutane, ka kalli rayuwar wayannan ainihin wato bayin Allah, ka kalli yanda suka ci nasara ainihin wato a rayuwarsu, ka kalli yanda suka samu ainihin wato ɗaukaka, Allah ya sanya musu lisana sidqin fil alamin. Me yasa? Saboda wannan siffa da suke da shi, saboda ikhlasul amal, tsarkake ayyuka da suka yi zuwa ga Allah, saboda tsayuwa da suka yi don neman yardan Allah, ayyukansu ya zama mai kyau. Allah abinda suke gudun Allah ya ba su shi na shahara, abinda suke gudun kar ya zama a ce shi suke nema, Allah ya zo ya ba su, ayyukan suka zama karɓaɓɓu, suka zama authority a cikin addini, ana amfani da maganganunsu, ana koyi da ɗabi'unsu da sauran ainihin wato abubuwa masu yawa. Ka duba, don haka ma yaƙi ne fa ya zauna saboda gudun ainihin wato kar jama'a su taru ainihin wato a gare shi. Wa hum atqa wa afdalu wa atharu wa aqrabu ila Allah, duk da cewa su sun fi mu tsoron Allah, sun fi mu falala, sun fi mu tsarkaka, sun fi mu kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa? Li'annahum akhlasu minna, saboda sun fi mu tsarkake Ubangiji, sun fi mu tsayuwa da kulawa da yin abubuwa don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ma ya kamata mu kula da ainihin wato ayyukan da muke yi don ya zama cewa mun samu ainihin wato dacewa da kuma yin abin da zai ba mu matsayi mai girma ran da za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mu gane cewa munanta aiki da yin abu ba don Allah ba, wannan yana kai mutum ya fada cikin halaka, ya fada cikin ainihin wato abin nan turbudewa, ya fada cikin ainihin wato lalacewa. Wannan yana da kyau mu kula, mu tsarkake ayyuka, mu tsarkake imani. Malamai suna ba da labari kamar Abdullahi ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala, shi ma tabi'i ne, amma kaga irin ayyuka da yake na ƙoƙarin tsarkake niyya. Suka ce Abdullahi dan Mubarak yana raba rayuwarsa a shekara ainihin wato gida uku: wata huɗu, wata huɗu, wata huɗu sau uku. Suka ce wata hudun farko yakan ji as-sugor, ma'ana iyaka na daular musulunci da kafirai, ya zauna a gurin cikin masu dako, ribaƙi da kulawa, saboda kar kafirai su hauro su zo su cutar da ainihin wato daular musulunci. Suna wannan gurin suna kulawa, zai wata 4 tare da wayannan. Sannan wata wata hudun kuma zai koma nan, ya koma neman karatu ne, zai je nemi karatu. Bayan ya nemi karatu, wata wata 4 ta ƙarshe kuma wanda za ta cika shekara, shi kuma zai fita kasuwa neman ainihin wato abin da zai rayu a kai. Har malamai suna cewa yakan ce shi in ba dun wane da wane da wane ma a cikin ainihin wato maluma ba, da ba zai ainihin wato kasuwanci ba. To ya zama mutum ne wanda ainihin wato yake da ikhlasi ainihin wato wajen ayyukansa. Akan ce yakan ɓoye ayyukansa sosai, wani lokaci zai ɓuya a wajen ayyukansa, bai son mutane ainihin wato su gani, saboda me? Yana neman yardan Allah subhanahu ta'ala don ya samu rayuwa mai kyau a duniya wanda za ta gadar da rayuwa mai kyau ainihin wato a lahira. Kuma mun san cewa bayan Allah nan sun samu wannan matsayi. Kuma saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da ƙarancin ilimi, insha Allah ta'ala a darasi na gaba za mu ɗaura. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana jagoranci. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.